Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Wannan sabuwar exchanger ce mai suna Bytrade, wacce aka yi launching ɗinta ba daɗewa, kuma yanzu haka suna ba da airdrop. Duk wanda ya rijista za su ba shi wato $6, amma sai ka yi KYC sannan za su baka $6. So kamar yadda kuke gani, kun ganta nan tana kama da Hotbit. So ita ma exchanger ce kamar yadda sauran exchanger suke, ana siyan coins kuma ana siyarwa. So kamar nan za ku ga gashi nan, ga wajen depositing, ga wajen buy, ga wajen spot trading, ga wajen invitation, sannan kuma ga coins coins nan da suke da su. Za ku ga akwai coins da yawa da suke da su. Za ku ga dai tsarin su duk kusan irin tsarin Hotbit ne. So ita ma Hotbit lokacin da ta shigo na yi wa mutane bidiyo a kai, kuma na ba da link. Mutane sun yi amfani da Hotbit sosai, an jijji daɗi, tunda a nan ne mutane ma suka rinka siyan Shiba da sauran coins coins wanda suka rinka tashi, an samu alkhairi sosai a wannan lokaci. So wannan ita ma muna sa rai insha Allahu. Kun san yanzu ba a raina update. So sabida akwai wallet wallet da exchanger da ake samu wanda suna ba da kuɗi sosai a wannan lokaci. So kun san ƙarshen shekara ya taho, yawanci za ku ga suna ta buɗe sababbi, kuma waɗanda wasu za ku ga Oktoba ɗin nan ma aka fara launching ɗinsu, kamar irin su Remitano, kun ga su tun cikin Oktoba ne. So akwai waɗanda Disamba ɗin nan insha Allahu akwai exchanges exchanges da yawa da za su fara aiki cikin Disamba. So wannan tana ɗaya daga ciki wanda su idan suka baka coins ba locking ɗinsa za su yi ba, ba kamar waccan wallet ɗin ba da suka ba da coins suka yi locking ɗinsa. Su wannan ba locking za su yi ba. A take in ka yi rijista za su baka $1, idan ka yi KYC za su baka $5, ya zama $6. So za ka iya siyar da shi ma in kana so. Yanzu haka akwai waɗanda suke siyan coins ɗin. Idan kuma mutum ya ga dama zai bar shi sai lokacin da suka yi launching, mutum zai iya amfani da abinsa ya yi trading, ko ya siya ko ya siyar, ko dai duk abin da yake so da shi. So wajen KYC ɗin nasu ba wahala idan mutum ya shiga link ɗin. So da mun ajiye muku link ɗin a jikin wato cikin comment da description. So da ka taɓa link ɗin, daman zai kawo ka inda za ka yi rijista ta web. Bayan ka riga ka sa email address ɗinka ko phone number, ka sa password ɗinka, akwai gurin da za ka taɓa, sai ka taɓa send, sai su tura ma wani code a cikin email ɗinka. Idan ka je kwafo code ɗin, sai ka zo ka sa shi, sai ka ƙarasa rijista. So da ka ƙarasa rijista ɗin, kana shiga za su nuna ma ko kai downloading application ko kuma ka shiga ta web. So za ka iya shiga ta web ko kuma kai downloading. To amma gwara mutum ya downloading ɗin application ɗin, saboda application ɗin ya fi buɗewa kamar yadda zai nuna ma a waya. So ya fi kyan gani akan na web ɗin. Na web ɗin za ku ga in ka shiga ta web, so zai buɗe ma, idan ba a kwamfuta ba ne zai buɗe ma fejin irin yadda yake a kwamfuta, mutum ba zai ji daɗin amfani da shi ba. So ina ba da shawarar cewa a yi download ɗin application ɗin nasu zai fi, sai mutum ya shiga ya saita komai. So wajen yin rijista ɗin, gashi nan a nan sama za ku ga wani abu mai alamar kamar kan saniya saniya haka. So wannan gurin, nan gurin mutum zai taɓa. So da ka taɓa nan gurin, za ka ga gurin da aka rubuta wato security. So nan gurin kenan security center. So nan mutum zai taɓa. Da ka shiga wajen security center, so ga guri nan da aka rubuta wato real name verification. So nan mutum zai shiga. So a nan mutum zai shiga zai yi KYC ɗin, ba wani wahala. Mutum zai sa real name ɗinsa, sannan kuma sai mutum ya sa wani ID card zai amfani da shi, sai kuma ya uploading ID card, sai kuma za ka ɗau hotonka da hoton ID card ɗinka da kuma date ɗin da sunan wato exchanger ɗin. So duk za ka ga mutum ya shiga duk zai ga abubuwan ba wani wahala. So kun gani nawa already na riga na yi verified. So shi isa kuka ga wannan coins ɗin gashi nan. In na dawo back za ku ga, bari na taɓa wallet. So ga nan guri da za mutum zai shiga wajen wallet. So za ku ga gashi nan sun riga sun bani, kun gan shi nan. So wannan shine coins ɗin da suke bayarwa. Duk wanda ya rijista za su bashi wannan coins ɗin. So coins ɗin nasu ɗin gashi nan, sunansa BTT. So na san wasu ma sun san wannan coins ɗin, akwai shi a cikin Hotbit. So wanda gashi nan wannan exchanger ce tasu ta kansu su ma suka yi, wanda da ba su da exchanger, sai dai a wasu exchangojin suke da coins ɗin nasu. So yanzu gashi nan sun yi launching ɗin nasu, ko in ce sun yi wannan ɗin exchanger ɗinsu.
Wanda za su yi launching ɗinta ba da daɗewa ba. Kuma yanzu duk wanda ya rijista, ga abin da suke bayarwa na kamar yadda kuke gani. So ina ba wa mutane shawara, yanzu ba a wasa da update, ko yaya update yake a yi amfani da shi, saboda a wannan ɗan rintsin na ƙarshen shekarar nan ana samun alkhairi sosai. Kuma daman harkar crypto duk irin wannan lokacin, idan mutane ba mantawa suke ba, idan shekara ta gabato ƙarshe ɗin nan ana samun alkhairi sosai da sosai. So gashi nan, sai mutane su yi rajista. Sannan muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, sai ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin duk sanda muka sa sabon update ya gani. Sannan a yi sharing ga sauran mutane, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.